Barkanku da shigowa. Idan yau ne farkon shigowarka wannan tasha tamu mai suna Daka Tsalle Top TV, muna buƙatar kai mana subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, ta yadda za mu dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shirye-shiryenmu.
A daidai lokacin sun gama cin abinci, sha ruwa, ya shiga ya ɗan watsa ruwa, ta ce, "Ba kai wanka ba ne?" Ya ce, "Na ɗan dai ji gumi ne kuma dai. Ya za yi zo cikin hajiya ta ji ina warin rana?" Ta ce, "Ni kaga fitowa ta kenan ma daga wankan ka kira ni." Abin ka da gogaggu waɗanda suka san abin da suke yi, ta ji kawai ta warware ɗaurin ɗan kwalinta ta ajiye, ta cire rigarta, ta cire wandonta, dama wando ta sa, ta cire awarwaronta da agogonta, ta cire ɗan kunnayenta duka ta ajiye su. Ta ajiye komai yadda ba zai squeezing ba. Ta hau kan gado, ta zauna, ta kwanta. Mutumin kai kwaɓe ya hau, hawansa ke da wuya ya da fara ƙirjinta ya fara shafawa, yana ɗan wasa da dimple ɗin nan. Ya kama bakinta ya fara kissing ɗinta, ya fara mata massage, yana ɗan lallasa jikinta saboda mata ne masu ɗan kaurin jiki, yana ɗan daddanna mata bayanta. Ya juya ta, ya dinga danna mata bayanta da kafaɗinta yana dannawa. Cikin ƙanƙanin lokaci kawai ta fara cewa, "Ash, ah." Haka ya ci gaba da yi, ya sauko zuwa ƙugunta yana shafawa, yana daddannawa, yana ɗan mulmula ɗuwawunta har ta kai ga ya fara shafe jikinta gaba ɗaya. Brassiere da ta rage a jikinta ya cire ta da ɗan pant ɗin, shi ma ya cire, daga shi sai mayafin da ke jikinsu. Aka yi ci gaba da massaging ɗinta yana shashafa ta, ya kama nonuwanta ya dinga tsotsa yana dumbula da baki. Cikin ƙanƙanin lokaci gigita ta, ya sauko da bakin shi zuwa gindinta. Ya kafa ya dinga sucking ɗinta da baki, ya zura ɗan yatsansa yana mata fingering. Ta dinga kakari tana ihu, yana sha, yana sha, yana sha. Can sai ita ta fara put put. Gindin na buɗewa, tana irin tusan nan ta wadda mata ke yi yayin da ake saduwa da su. Ya ci gaba da mata haka har sai da ta yi wani ihu, sai ga wani ruwa mai yauƙi ya fito daga gabanta. Da ya tabbata ta kawo, shi ma dama ya tsaya ya kawowa, sai ya ɗan bari ta huta, ya tashi shiga banɗaki, ya ɗan gyara jikin shi ya dawo ya kwanta. Bacci ne ya ɗauke ta na ɗan minti 2, daga nan ta farka, tana farkawa sai ya ci gaba da ta shafa ta. A karo na biyu tana fara ɗauke wani yanayi kawai sai ya hau cikinta, ya ɗauko burarsa ya zura a gindinta ta wani bangan tsaure saboda ta shi shigar burar. Haka ya kwanta a wani cikinta ya dinga cinta, yana saka mata burar nan, yana zarewa, yana sokawa. Ya ci gaba da cinta, yana cinta tun tana ihun daɗi, ta dawo tana ihu tana kakare saboda lafiyayyen namiji ne. Haka ya mata ci sosai, sannan ta ƙara kawowa, shi ma ya kawo. Zai zare ta ce a'a, ya barta a ciki, suka kwanta a haka, gindin kowa na cikin gindin kowa. Wannan romance ɗin da ya dinga yi min sai da ya goge min duka haddata. Na fita daga hayyacina, ban ma san inda kaina yake ba. Saboda na dai ji kawai wani ruwa ya fito ta gindina wanda ban san menene ba. Na yi tunanin ma fitsari ne, amma sai na fahimci a'a, wannan kashe min jikin da ya yi, sha'awa ta ya kashe min ya sa na kawo. Lokacin da na kawo, na ji jikina gaba ɗaya ya saki, na ji jikina ya mutu. Na yi ajiyar zuciya, na ja dogon numfashi, kawai sai na ji wani ɗan bacci mai daɗi ya sace ni. A daidai lokacin kuwa sai ya ci gaba da yin abubuwa, na fara kuka, na ture shi alamar na gaji. Ya ƙyale ni, ya tashi ya ɗauko ruwa ya sha, ni kuma a daidai lokacin wani bacci mai daɗi ya ɗan sace ni. Bayan mintuna aƙalla kamar 10 sai na farka, ina farkawa sai na gan shi ya ƙanƙame ni. Da ya tabbatar na farka sai na ga ya ci gaba da shashafa ni a hankali a hankali. Na ga ya ƙara hawa ruwan cikina, na ɗauka abin da ya faɗa zai ɗore min. Sai na ga kawai ya kafa bakinsa a kan gindina, ya sa harshen shi yana wasa a kan gindina. Ina cewa ya bari, ya bari.
Ashe ya goge wannan ruwan da ya fito, ya sa tissue ya goge, ya sa bakinsa, ko ƙyanƙyami baya ji. Ya dinga tsotsa yana tsotse min, na dinga jin wani daɗi yana fito min tun daga cikin ƙwaƙwalwata. Haka ya dinga yi, ya dinga yi. Da ya ga hankali na ya fara fita daga jikina, sai kawai na ga ya ɗauko wannan abar mai kama da bishiya, wanda kana kallon ta kamar kokomba. Na ga ya ɗauko ta yana goggoga min a kan gindina. A hankali a hankali, ashe ƙofa yake nema. Sai na ji ya zira, na ji wani zafi, rabi zafi, rabi da kwata kuma daɗi. Na ji ya zira min ita a cikin gindina, na ƙulla ƙara saboda ji ne kamar zan mutu. Na ga yana sawa a hankali a hankali yana cirewa. Haka ya ta yi har sai da ya tabbatar ya ci gindina sosai. Ban taɓa jin an ci gindina kamar haka ba. Sai dai in ji labari ko kuma in karanta ko kuma in gani a waya. Hakan ya matuƙar tsorata ni saboda yadda na ga yana yi ba tsoro ba ƙaƙƙautawa. Ina jin tsoron kar in ɗauki ciki, ashe ya sa wata roba a jiki, wannan robar da ake cewa. Haka ya ta yi kafin wani lokaci kawai na fara jin daɗin yana ratsa ni, amma fa akwai zafi, ina jin daɗi kuma ba na so ya daina.
Barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a yau. Yau ma kamar kullum ni ce ina muku fatan alkhairi masu bibiya ta ta wannan tasha tamu, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Mun yi maganganu da yawa game da abubuwan da suka shafi lafiyar maza, game da lafiyar mazakutarsu, azzakarinsu, ma'ana gabansu. Ina yawan samun tambayoyinku da kiraye-kirayen waya game da matsalar rashin kuzari, rashin gamsar da mace a lokacin saduwa. Na yi bayanai da yawa kuma ina karanta muku magunguna masu sauƙin haɗawa. Matsalar dai ba ita ba ce, matsala ce ta saurin kawowa. Mafiya yawan alƙalman da na tattara, abubuwan da na fahimta shine mafiya yawa mazan yanzu suna da matsala ta yayin da suke tare da mace, wani daga lokacin ma da aka fara taɓe-taɓe, aka fara sumbata, aka fara ɗan taɓa nono, taɓa jiki, kawai sai mutum fit sai ya kawo. Mafiya yawa suna gaya mun daga wannan kawowar sai mutum ya ɗauki aƙalla minti 2 zuwa 3, wani ma 4 zuwa 5 kafin gabansa ya ƙara miƙewa. Wani dole sai ya huta lokacin da gaban shi ya kwanta, duk irin taɓa jikin macen da zai yi da kuma yadda ita ma za ta taɓa shi, gaban shi ba zai tashi ba. Sai dai bayan mintuna 3 zuwa 4, wai sannan sai gaban mutum ya tashi. To daga nan ne idan kuma mutum ya fara jima'i, ya fara saduwa da mace, sai ɗau dogon lokaci ba tare da ya kawo ba. Wani ma abin da ya ce min, wai idan ya sa roba shine yake daɗewa bai kawo ba, amma idan da roba wai da ya sa kawai sai gaji ya ƙara kawowa, amma yana fin na farkon na daɗewa. To wannan ba komai ba ne face matsalar sanyi, matsala ce da ka tara basir, sanyi, dattin mara cikin jiki.